Masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu gabatar muku da wasu jawabai, wasu kalamai wanda wasu daga cikin malaman ƙasar nan suka yi ga shahararren malamin nan Sheikh Nuru Khalid, wanda malami ne da ya samu shahara musamman a waɗannan kwanakin sakamakon wata gaskiya mai ɗaci wacce ta gagari da yawa daga cikin malamai faɗi, ya fito ya faɗa game da shugabancin mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Kamar da mun gabatar muku da maganganun wato shi Malam Nura Khalid da maganganun wasu malamai waɗanda suke goyon bayansa akan abin da yayi, wanda mun gabatar muku da jawabin Sheikh Murtala Sokoto, wanda ɗaya ne daga cikin malaman sunna da suke da zafi sosai musamman akan abin da ya shafi zub da jinanin al'umma. Baya sassautawa azzalumai 'yan ta'adda, kuma ba sassautawa shugabanni wajen gaya musu gaskiya domin a kawo gyara a cikin matsalar tsaro. Sai dai babu wani mai faɗin gaskiya a wannan duniyar face shi ma an gaya masa gaskiya, in banda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yau ai hatta manzon Allah a wani lokacin sahabbai sukan bashi shawara akan wani abin ya karɓa. Dr. Mansur Yola ɗaya ne daga cikin shahararrun malamai zakakurai waɗanda suke faɗin gaskiya tare da yaɗa ilimi. Malami ne mai nutsuwa, malami ne mai kamun kai wanda zai wahala ka je na magana akan hayaniyar duniya sai ya fi abin da ya zama dole. Ba shi da aiki dare da rana sai ilmantarwa, yin fatawa. Ya yi wasu kalamai na nasiha da jan hankali ga al'umma game da wata aƙida wacce Malam Nuru Khalid yake tallata ta, wato Interfaith. Bayan Malam Muktar, zan gabatar muku da bidiyon wannan matashin da kuke gani wanda ya takumi, ɗaya ne daga cikin matasan malamai a jihar Sokoto. Ya yi kalamai masu matuƙar muhimmanci game da wannan batun. Kalamai ne da aka rubuta su da tawadar zinare waɗanda ya kyauta a ce ka kalle su har ƙarshe, kakka bari a baka labari, domin suna cike da ilimi da fa'idoji masu amfani waɗanda za su amfane ka a cikin wannan mas'ala. To da haka bari mu fara da babban malamin Sheikh Muktar Yola hafizahullah.
Ai in ya yadda, in dai kana son ya yadda da kai, to zaka bar addinin ka ne kwata kwata. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce walan tarda anka al-yahud walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Yahudu da nasara ba su yadda da kai ba sai ka bi me addinin su. Wai wani malami ne ya ce wai shi kaɗai ne a Najeriya wanda da musulmi da Kirista duk sun yadda da wa'azinsa. Yana alfahari da wannan ne. Wannan ba jahilci ba ne. A ce Kirista ya yadda da addinin ka, to ya yadda ya zo ya musulunta mana. A sai ma ba addinin kake koyarwa ba kenan. Wai kai ne tilo wanda da musulmi da kiristoci duk sun yadda da wa'azinka. A sai baka gaya musu gaskiya. Baka gaya musu gaskiya. Ina ayoyin albara'u wal wara? Albala'u wal alwara, min albara'u wal wala. Ina ayoyin cewa ya ladina amanu la tattakizu aduwi wa aduwakum awliya. Kar ku riki makiyana, su ne Yahudu da Nasara. Kar ku riƙe su a matsayin masoya. To kai kuma kana ta hudda da su, ana ganin ka da su a can, a ganka da su a can. Kuma kana alfaharin cewa wai su sun yadda da wa'azinka. Akwai sassauci a cikin wa'azin. Ko dai kana son su ma addinin nasu a yadda cewa addini ne. In ka yadda Yahudanci addini ne, Nasara addini ne, shikenan ba Yahude zai yadda da kai ban ko ba Nasari. Wannan kuma ka fita daga musulunci, don Ubangiji ta lace inna dina indallahi al-Islam. Addini a wurin Allah shine musulunci. To kai kuma ka zo kana cewa kowane addini ma daidai ne. Kai duk faɗanka ba akan a zo a bi musulunci ba ne, a'a, akan wani abu ne daban. A zo a yaƙi abin da bai da addini, ba abin da yake da addini. Amma mutane ba sa gane. Ana kiran mutane zuwa ga wahdatul wujud, wahdatul adyan. Addini ya zama ɗaya, kowanne ma gaskiya. Matsalan ka kawai ya zama wai baka da addini, amma in dai kana da shi kowanne ne ma wai ba matsala ba ne. Wannan aqida ake son a tsora maka. Amma ana fakewa da wani abu daban da jira akan gwamnati ko kaca-kaca akan shugabanni, kai kuma sai a ruɗa ka ta wannan wajen, shikenan duk aqidan da aka kama sai ka shiga. Shi'a ba da haka suka fara ba ne? Ba da faɗa da gwamnati Shi'a suka fara ba, sai da mutane suka yiwu akwai wanda ba son a kafa shari'ar musulunci ne. A sai dai yin addini ba bayin sa zaka yi ba. Kowa ya yadda a kafa shari'ar musulunci, zalunci akwai wanda ya yadda da shi ne, sai da aka yiwu aka shigo sai aka cusa musu aqidar Shi'a. Wanda suka gane tun da safe suka fita, wasu kuma har yanzu suna cikin ta. Shi yasa idan mutum ya zo yana farfar, to kan nitsu ka ga me yake son ya koya maka. In mutum yana tada ƙura, to me yake son ya koya? In kaga yana abun nan, yana tada duniya, ya kasa zaunar da ita, to me yake so? Abin da kai ba wai kalmomin da suke fita daga bakinsa na tausayin talaka ko wani abu, a'a, ko zagin shugaba, me yake son ya isar, wani sako yake son ya isar?
Shine abin da in ba haka ba kai ka yadda sai ya ɗebe ka a wannan ka riga ka shiga, sai zo ya koya maka aqida. Amma in ka da ka nitsu ka tambayi malamai meye wannan malami yake so ya koyar, wallahi zaka gane kafirci ne yake so ya koya maka, ba addini ne tantagarya yake son ya koya maka ba. Amma zai fake da wani abu wanda kowa zai iya yarda da shi, amma a ƙarshe kuma zai iya cusa maka. An yi wani tun ana ce masa Muhtar, lokacin da aka kashe Sayyidina Hussein a Karbala, ya tashi ya ce sai an ɗauko fansan jinin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba zai taɓa yiwuwa ba a ce a kashe jikan manzo Allah sallallahu alaihi a zauna lafiya. Ce sam. Malam ya ɗebi mutane, ya ɗebi matasa kawai za a tafi jihadi kawai. A ƙarshe me ya ce? Sai zo ya ce musu shi fa annabi ne, an masa wahayi. Yace shi annabi ne. Shikenan dama abin da yake so kenan. Aka ce wa Abdullahi bin Abbas, Muhtar ya ce an masa wahayi, ya ce eh an masa wani. Aka sai tsikan jikinsu ya tashi, ya ce ai wahayin kala biyu ne, akwai wahayin Allah akwai na shaitan. Wa inna shaytana wa inna shayatina la yu'una ila awliyaihim liyujadilu. Shaitan ne ya masa wahayi, shaitan ne ya masa wahayi. Duk wannan abubuwan in baka lura da su ba, wallahi ta nan za a kai ka baro, ta nan za a kai ka. Ah, to idan wannan maganan abinda mutum yake dawa a kansan haka ne, me yasa su sauran malamai ba su da tsoron Allah ne? Ba su da tsoron Allah ne ko ba su da ilimi da ba za su yi irin salon wannan irin wannan wa'azi ba? Kuma za su haɗu gaba ɗayansu su zama akan ɓata ne? Duk malamai sunna da suke cewa Allah ya ce, manzon Allah sassama ya ce nan, dukkaninsu yanzu ba su da tsoron Allah da za su yi salon wannan wa'azin, sai wani mutum ne guda ɗaya shine wanda zai iya wannan. Saboda ka nemi yardan jama'a da Kiristoci da Yahudawa duk su yarda da kai da sauran mutane. Ya kamata mutane su faɗaka, ba kowa ne ake ɗaukar ilimi wurinsa. Imam Malik ya ce inna hadha ilma dinun fanzuru amman ta'khuduna dinakum. Wannan ilimin addini ku duba wajen wa ya kamata ku ɗauki addinin. Ibn Sirin ya faɗi wannan magana. Imam Malik ya ce inna hadha ilma damuka wa lahmuka wa anhu tus'al yawm al-qiyamati fanzur amman ta'khudhu. Ilimin nan shine jininka da tsokanka, za a tambaye ka dangane da shi ranar kiyama. Ka duba wajen wa ya kamata ka karɓa. Dan mutum ya zo yana ragargazan gwamnati shikenan duk abin da ya faɗa ya zama daidai ne. Zai zo ya cusa maka aƙidan da zai zama ka fita daga musuluncin gaba ɗaya. Sai ka yadda da addinin Yahudu, ka yadda da addinin Nasara, shikenan babu alwala wal bara a cikin addinin. Duk wanda bai da wannan ai bai da la ilaha illallah. Don sai ka yi wa duk wani abu tawaye ka koma zuwa ga Allah, shi kaɗai ne abun bauta, kuma baka yadda da wani abu daban sabanin wannan ba. Sannan nan ne zaka zama cikakken musulmi. So mutum zai ce wa Yahuda ma sun yadda da shi, Kiristoci ma sun yadda da wa'azinsa, haba mana, sai ba addinin kake yi ba. Subhanallah. Yanzu Yahudawa sun yadda da manzala sa sama? To bai iya wa'azi ba kenan. Bai iya wa'azi ba kenan. Tunda ba su yadda da shi ba. Nasara sun yadda da shi, yaƙi ma suka yi. Ai duk wanda ya yadda da wa'azinka daga cikin su to zai zo ya musulunta ne ya dawo cikin musulmi. Amma inda yana can akan addininsa kuma wai ya yadda da kai, a'a, ba akwai abin da ka bari, ba wa'azin na gaskiya kake ba, ba irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma Ubangiji ta'ala ya ce walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Allah ya gama hukunci. Yahudu da nasara ba za su taba yarda da kai ba har abada sai dai addinin su kabi. To zo ka zo ka ce yahudu da nasara ma sun yarda da ni. To na Allah za mu ɗauka cewa sai ka yarda da addinin su za su yarda da kai ko naka. Kaga akwai tuhuma a cikin imaninka da wa'azin naka da kake yi. Ubangiji ta'ala ya sa mu gani. Allah ta'ala ya ce
To kamar yadda muka saurari jawaban Dr. Muktar Yola, yanzu kuma ga jawabin wani matashi shi ma akan wannan. To sai dai gabanin haka, idan muka ɗauki jawaban Dr. Muktar za mu ga cewa yana haska mana wani abu wanda ya ɓoyi a gare mu, saboda mutane da yawa suna raja'a akan mutum idan aka ce wannan mutumin ya yi magana akan abin da ya shafi rayuwar al'umma. To sai dai a matsayinka na musulmi ba iya rayuwar duniya gare ka ba. Kamar yadda kake so rayuwar duniya ka ta gyaru, kana so rayuwar lahirar ka ta gyaru. Kamar yadda idan aka samu wani mutum yana gayawa wasu mutane da ke cutar da rayuwar duniyar ka gaskiya akan su daina zaluntar ka, kake jin daɗi. To ya fi cancantuwar ka ji daɗi kai farin ciki da wanda yake gayawa wani mutum gaskiya wanda yake so ya cutar da kai a cikin rayuwarka ta lahira. Domin da zarar aƙidarka ta gurɓace a addinance har ta kai ka ga yin wani abu da watakila ka iya ridda ko ka zama munafiki, babu shakka ka cutu a lahira, cutuwar da babu wata cutuwa da ta kai ta girma.
Kuma abuta addini suna wani abu, ku zanka aje hankali ku kula da shi. Ya kamata dai ai 'yan Najeriya su gano ma'abuta addini ana samu na kirki, ana samu mutanen banza. Gabanin mu an samu wani malami da an kai mai tatsini a yanki a Kano ko? Kuma an ga bala'in da yawa musulmai. An samu Muhammad Yusuf, an ga bala'in da yawa musulmai. An samu Zakzaky cikin 'yan shi, an ga bala'in da yawa musulmai.
Wallahi su Nura Khalil suna da irin aƙidar su. Nura Khalil da kuka gani yana ɓaɓatu, ai ya laɓa ga siyasa, saboda ita an matsalar 'yan Najeriya, ita an matsalar duk abin da an ka faɗa ɗan Najeriya zai karkata, sai ya laɓa nan. Amma yana da wani aƙida da yake ɗauke da ita wadda Yahudawa ke sponsoring ɗinsa a kai. Ita ake kira interface, ƙoƙarin daidaita addinin Musulunci da Kiristanci. Wato ita wannan aƙida abin take ba da ma'anarta cewa kai musulmi kar ka yadda ka faɗi abin da zai ɓata ma Kirista rai, kai Kirista kar ka faɗi abin da zai ɓata ma musulmi rai, sai ita ta yi akan haka nan. Ita a ajandar Nura Khalil wanda ake cewa an saukar da shi limanci, da yawan mutane suna maganganu ba su gane ba. Ba shi ɗaya da ita a Najeriya ba, amma yana da ita. Idan kuna so, ina magana masu addini, masana musulunci, don Allah su bibiyi wa'azi ne su gano abin da yake nufi. To amma sai an kalaba ga matsalar mu, duk ɗan Najeriya bai da jayayyar cewa gwamnatin Najeriya da ta ƙasa da ta jihohi sun yi sako-sako da jini mu. To amma an laba ta nan, amma ba shi a target ba. Ku fahimci wannan. Akwai abin da ake cewa an fake da guzuma, amma me ake nufi? A harbi karsana. Sai a nuna ma shugaban ƙasa ya kasa, amma ba shugaban ƙasa target ba, saboda akwai da wadda ake son a tabbatar. Sai a saka tsine ma masu albarka albarka don ka tabbatar ma 'yan iska wani ta manufa da suke nufi. Yanzu matsalolin da ke gudana, an dakatar da shi limanci, da ni da duk wanda ke Sakkwato bai kamata a ce mu tattauna ta ba sai in mun yi adalci. In ja akun fasiqun bi naba'in fatabayyanu, sai mu zauna da waɗanda a kwamitin masallaci ne, ya an kai an ka cire shi. Ba wai haka ɗaya za ka hukunci ko za mu hukunci ba ba tare da bincike ba. Ba duk malami ya hau minbari maganar da ya faɗa daidai ba ce, ba kowane malami ya faɗi wannan ba. Ba wai ina faɗi don wasu su ji daɗi ba, ko don wasu su ciwo ba, ko don kuma in yana jin tsoro, ko kuma don jin tausayin ka a zage ni ba, a'a. Amma dai ya sani yana ahli sunna ne, amma sai da ya dawo yana suka ga hadisan manzon Allah da dama da kuma maganganun magabata da dama don ya daɗanta masu ƙungiyoyi rai. Za ka gane shi ɗariƙun sufaye, Shi'a, Kiristoci gaba ɗaya yana ƙoƙarin ya za a yi a haɗa kai. Shi abin da yake so a haɗa kai. Musulunci ko za mu ji ba haka nan yake nufi ba. Abin da an musulunci shine abin da manzon Allah ya zo da shi, shine musulunci. A yi da'awa, wanda ya karɓa alhamdulillah, wanda bai samu karɓawa ba Allah yana da wurin da zai aje shi. Ba buƙatar sai an haɗa kai addini da Kirista sam ko alama. Iyaka an yi to zai ce ma eh ai dole a haɗa kai, ai a ba kuɗin abin da ke gudana Kiristanci, abin da Kiristoci kai a Najeriya, a faɗa suna haɗa Allah da wani, suna yaɗa ta'addanci. Ga nan kana gani yanzu nan mu da azzan lahiya mun ƙyale su tsirara suke yawo a cikin garuruwanmu, ko duk sai mu kame bakin mu ruhe don mi? Don saboda ana son Najeriya ta zama abu guda. Ana yawo a tsirara, kana gani a cikin makarantun mu su hito da mini skirt suna yawo kansu sake. To addinin Kiristiyaniti ya ce ai haka nan, su kama ƴan uwanmu su yanka, duka daidai ne. Sannan ƙarshen magana su roshi addinin da muke a kai. Duk lokacin da ka ji an ce wai an yi maja tsakanin musulmi da Kirista, to wallahi addinin guda ya sake nashi, kuma sai in shi musulmi ya sake nashi ya tafi can. To hakan ga musulunci bai da buƙata ga ɗabi'a da al'ada ta kowa, ta kowa bai da buƙata. Magana wai don kaza na duk waɗanda ke da baba a ma bashi masallaci, duk wanda ka sauka da bisa limanci ne sauka ya bashi, kowa ka bashi masallacin shi bashi, sai mi? To don an yi limanci sai mi? Don ka zama liman sai mi? Dama akwai waɗanda su buƙatar su da gwamnati suke faɗa, duk wanda ka faɗa da gwamnati kuma za su biya mai buƙata ta yi. Daɗa gwamnatin ko tana akan gaskiya ko ba ta akan gaskiya, shikenan. Ko kuma shi ko yana akan gaskiya ko bai akan gaskiya, inda yana haɗa gwamnati shi mai gaskiya ne. Mu yanzu Najeriya abin da ma aka ɗauka, in dai ba wani kai faɗa da shi ba to baka da gaskiya, sai in ka hito kai faɗa da wani sannan ke akan gaskiya. Wannan ba shi ba ne asalin da'awa, ba shi a asalin da'awa ba. Ba a hana in gwamnati ta yi abin da ba daidai ba kai bayanin ba daidai ba ne, ba laifi ba ne, amma a zanka aje hankali a lura. An dai ba mu kashi ba so ɗaya ba, an ba mu kashi ba so biyu ba. Ka ta yi a faɗa ma adadin sadda Muhammadu Yusuf yake da rai kahin ya bar duniya mutum dubu nawa na bar duniya, kuma shi ya sababiyar su, kuma da sunan ɗabakar da jihadi. Sai da an kai waye gari ɗai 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 gida gida an babu ɗan Boko Haram a cikin garin Maiduguri. Ya an kai? Don hakan ga ba wai lalle ba ne don mutum ya to yana haɗa da gwamnati shikenan duk wanda ya toyo abin ga ba a son a Najeriya, ba a son gaskiya, ai ya faɗi gaskiya. Mun yadda an kashe mutane Najeriya, mun yadda gwamnati ta yi rauni a cikin ayyukan da ya kamata ta yi. To amma Jama'a, don shugaban ƙasar Najeriya ya yi ba daidai ba sai a ce ba za a sake wani mubaya'a ba. Mun yadda ya ba daidai ba, mu aminta ya yi zalunci, an zaluncin nama mun sallama. To amma sai a ce to har abada ku 'yan arewa tunda an kace ku kuma zaɓen shugaba. Kun taɓa jin wani malami a duniya a ilimi wanda taɓa haka nan tarihin musulunci? To shi haka ya da'awa. Wane ne wani shugaba mai hankali na zai iya buɗe baki ya ce jama'a kakku zaɓi kowa? Wani malami mai ilimi mai addini, mun yadda akwai saɓani Najeriya, mun yadda akwai laifi Najeriya, amma a hankali mu zauna haka na bamu da shugaba tunda ana yaƙe-yaƙe, tunda ana kashe-kashe. Mun yadda ko muna jin tsoro, mun san an yi zalunci, mun san an yi laifi, amma a ce kakku yadda ku zaɓi kowa a Najeriya, wallahi duk wanda ya ga da'awa bai da hankali. Kuma wallahi ko goya mata baya, sadda yake goya mata baya bai da hankali. Sadda haka goya mata baya wallahi baka da hankali. Ba mun ce shugaban ƙasa duk abin da ya daidai na ba, wallahi duk kurakuran da kuke gani akwai inda yana da alkhairai da yawa. Kuma in kai to kace alkhairai, wanda bai san Allah ba sai ce kuɗi an ka baka, tunda shi abin da tunani ne a bashi kuɗi. Don haka tunda kowa tunda shi kuɗi ya kaso, babu wanda zai iya faɗin gaskiya sai ya faɗi gaskiya. Sai abin da babu wanda zai iya yi, in kace shugaban ƙasa ya daidai sai a ce wala a zalumi haki, ka goya ma zalunci baya. Shi yasa mu Najeriya kawai babba aqidar mu shine faɗa da juna. Allah ya muna kariya. Jama'a, ba mu da buƙata da abin nan ɗabi'a ta kowa in bancin musulunci. Magana a ce sai an daidaita addinai a Najeriya, to mu ba mu da hannu a ciki. Allah ka sani ko ka karɓi rayuwar mu, ba mu da hannu a ciki. Ba mu da Kirista ko guda da muka son zama da shi. In ya bi zanna lahiya wannan wa yan hadu minal mushriki na shajaraka fa ajruhu hatta sama kalam Allah wa ma wallahi sai mai wa'azi. Christianity ba addini ba ne, wahalar banza ce. Wanda ya yi shi in ya koma gaban Allah sai Allah ya ƙone shi. Inna dina inda Allah al-islam. Za mu zo can insha Allah ta'ala zuwa anjima. Don hakan ga babu dalili ko wani iri na goya ma masu wannan da'awa, masu wannan aqida baya, kuma ku ƙara da'awa ku tsine mu waɗansu mutane ba akan shari'a ba. Ɗan kun yaka nan kun yi zalunci, kuma wallahi Allah tabaraka ta'ala ba zai ƙyale ku ba, ba zai ƙyale ku ba. Kuma lalle gaskiya na kalimatu haqqinta, amma yuradu bihal batil. Lalle Najeriya ta yi saku-saku, amma akwai wani abu da aka bida wanda ba shi aka bida ba. Sai kun tayi kun hada cikin wata ƙungiya sana akwai adawa ana dahe dahe. Malam wani ya tura kaza, malam wani ya tura kaza. Wallahi malam wani nan ba malamin kirki ba ne, bai da kirki, bai da aqida, dan bid'a ne. Ko bid'a kuma mugunya bid'a. Wallahi halin da ya samu kai ne a cikin, in ya ci gaba da da'awa, in dai da'awan nan bai batta ba, billahi allazi la ilaha gairuhu, qara wallahi barayi su sace ka su kashe kai ma alkhairi, wallahi da wanda ya sace ma imani. Da a sace ma imani ka mutu ka zo lahira kana daidaita addinai, wallahi ƙara ka mutu cikin barayi wallahi. Don ku yi kakku yi tunanin wallahi ƙara wallahi dan fashin daji da barawon imani, da barawon imani wallahi ƙara dan fashin daji. Don ka azan ana mama zure kai kana jahili, ana nuna ma ana ai Najeriya shugaban ƙasa ya lalace, eh ya lalace. To kada ka ɗauko addini a tallata Christianity da musulunci, to ka mi kai mi kai kada a barawon imani, kada ka halaka al'umma, kada ka jefa al'umma annabi Muhammad cikin hadari, kana son ka lalata ta. Eh an kai ma aqida ka ce zuba lokacin bayanin aqida ba ne, to yaushe za a bayana aqidat? Shekara 1400 da na aure manzo Allah bar duniya yake karanta da aqida, ka ce zuba lokacin ta na ba, saboda kana mutumin banza ma. To addinin musulunci bai da buƙata da irin wannan. Shi yasa musulunci shi ya kasance yana hanawa an dide zalika daga kishin wa'ancan da na faɗa. Yanha anil ithmi, musulunci ya hana daga sabon Allah. Wal qadi'ati, musulunci ya hana yanke zumunta. Wal udwan, musulunci ya hana taka alfarmar dan adam, ya hana tsallake dokar Allah da ta kowane ɓangare. Musulunci wal uquqi ya hana saba ma uwaye. Wal kadhibi, musulunci ya hana ƙarya. Wal gishi ya hana yaudara. Wa gaida zalika min musawil akhlaq, min musawil akhlaq. Duk wani mummunan ɗabi'a da ka sani a duniya, to musulunci yana faɗa da shi. Musulunci bai yarda da mummunan ɗabi'a ba. Zaman lafiya musulunci ya karantar da shi. Kuma kwacce yana sun zaman lafiya, wannan ya zauna lafiya ɗin. Kuma ina za mu ganewa? Wurin ta yadda halaye ne. Mu ko Najeriya an ce muna kiristocin Najeriya na sun zama lafiya, mu ba mu yarda da wannan ba, saboda mun ga yadda suke kisan ƴan uwanmu a jihohin da annasu, amma su sun san muna sun zama lafiya don adiba a jihohinmu a gani. Ko ban san ko ina ba, na san jiha ta jihar Sokoto. Ga mu nan da church church a Sokoto, babu local government guda ta arna a jihar Sokoto, amma kusan babu local government cikin jihar Sokoto yanzu inda ba a coci. Amma mun yi hankuri da musulunci bai ce a kai muku hari ba, amma duk da haka Kuma yanzu wani yana magana, wai in kai magana sai a ce kai baka son a zanna lahiya, don ga akwai buƙatar a daidaita tsakanin Kiristocin Najeriya da musulmin Najeriya, kuma da da'awat kuma ita yake ita ta ita. Kai, Allah shi muna kariya, ya azamu akan daidai.
To duka dai muna fatan alkhairi ga malaman addinin mu waɗanda suke gyara mana idan mun yi kuskure. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya saka waɗannan malamai da alkhairi bisa wannan nasiha, ya saka wa Malam Nuru Khalid da alkhairi bisa gaskiyar da yake ga shugabanni, ya kuma ganar da shi daidai akan wannan aƙida ta interfaith, ya sa Malam Nuru Khalid ya daina yaɗa ta a cikin mutane, domin abu ne da zai bayi ga musulmi ya sakaci da addininsa. Ayan nan da Allah ya ce qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun, a yi sakaci da riko da ita. Da waccan aya da malam ya kawo ta ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidul Yahuda wan nasara awliya, ya ku waɗanda suka yi imani kada ku riki, kar ku mayar da Yahuda da nasara a matsayin masoyanku. Allah ya ce me wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum, duk wanda ya jibanci lamarin su daga cikin ku ya so su, to yana tare da su, yana daga cikin su. To kaga sakaci da wannan janibin zai bayi ga musulmi ba zai riƙe aƙidarsa ta musulunci wacce take kiransa da ya so musulmi saboda masoyin Allah da manzansa ne, ya ƙi kafiri saboda ya ƙi Allah ya ƙi manzan Allah. Kamar yadda na sha gaya muku a yau, inda wani zaka gano cewa ga wani mutum baya ƙaunar mahaifinka, yana zagin mahaifinka, yana kallon mahaifinka a maƙaryaci, mahaifiyarka yana mata kallon ba mutuniyar kirki ba, yana faɗin makalamai marasa daɗi a kanta, ko da bai furta ba, amma baya ganin darajar iyayenka, baya ganin iyayenka a matsayin masu gaskiya. Da wace fuska zaka mu'amalanci wannan mutumin? Zaka ƙaunace shi? Zaka nemi ka haɗa kai da shi? Yaya kuma idan ka gano bayan ƙin iyayenka da yake yana wa addininka, wato yana wa rayuwarka zagon ƙasa? To kyautuwa ya mu gane cewa waɗannan mutanen da ba musulmai ba, waɗanda Allah ya haɗa mu zama da su, bayan ƙin annabinmu da suke, suna masa kallon maƙaryaci. Bayan kallon maƙaryaci da suke masa, suna jingina wa ubangijin da ya halicce mu cewa yana da mata, ya haihu da matar, wanda hakan zagi ne ga Allah subhanahu wataala. Duk bayan wannan sukan yi zagon ƙasa ga addinin musulunci. Duk halin da musulunci ya faɗa a duniya yanzu, su waye suka jefa musulmai a cikin wannan halin? Ka bincika ka ga duk inda ka je ƙasashen musulmi, inda suka fi yawa da inda ba su aka fi yawa ba, za ka ga ana ta musu zagon ƙasa. Kaga kenan bai kyautu musulmi ya riƙa kiran ƴan uwansa musulmi zuwa ga wata aƙida da musulmi zai sakaci da wato ko abin da ake kira da suna alwala wal bara, wanda shine wato jigo ne daga cikin jigajigai na addinin musulunci. Allah Ubangiji ya sa mu dace, ya shirya da mu gaba ɗaya. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.